Nan ita ce cibiyar marayu, wato gidauniyar marayu da ke kula da yara marayu da sauran yara marasa ƙarfi, musamman a nan jihar Lagos. Idan ana maganar a tallafa ma marayu, musamman a lokacin azumin Ramadan, wannan cibiya a nan Lagos, ko kuma in ce a nan kudancin Najeriya, babu kamar ita. Domin baya ga tufafin sallah da ake ɗinka marayu kamar yadda kuke gani a bayana, ana kula da lafiyar marayu, ana kuma tallafa musu kayan abinci, sannan kuma ana kula da karatunsu na yau da gobe. Wato aikin ya fi mai da hankali ne, yana yin ƙarfi ne sosai a lokacin azumin watan Ramadana kamar yadda ake ciki a yanzu, inda a ko'ina a sassan Najeriya da ma duniya baki ɗaya masu hannu da shuni sai ƙoƙarin taimaka ma talakawa marasa ƙarfi. So a wannan waje, baya ga azumi, akan ba da taimako na yau da gobe kamar lafiya, kuɗin makaranta da dai sauransu. A watan azumi kuma, watan azumin Ramadana, irin wannan lokaci, lokaci ne da ayyukan kan ƙaru ta yadda ake yin ɗinkin sallah, ake yin abincin sallah, inda yara marayu za su zo a taru a tafi sallar idi tare da su, a yi kuma bukukuwan sallah domin a ɗebe musu kewa, kamar yadda sauran yara suke da iyaye suke murnar sallah, su ma marayu haka ake yi musu.
Ku nawa ne kuka zo nan?
Mu bakwai.
Ku bakwai?
Eh.
'Yan gidanku?
Eh.
'Yan gidanku ku bakwai aka yi ma kaya?
Eh.
Ok, dawa, dawa, dawa?
Da ni, Abdullahi Muhammad.
Ok.
Aguna Muhammad, Mustapha Muhammad, sai wannan Umar Muhammad.
Ku an yi muku ɗinki. Yau ga shi saura sallah kwana 10 kun karɓi ɗinkin ku a matsayin ku na marayu. Ya kuke ji?
A muna jin farin ciki wallahi.
Kuna farin ciki, kai da ƙannenka, kai shekaran ka nawa?
Ni shekara na 14.
14. Ƙannenka fa? Ga su nan ƙanana da sauransu. Dukansu maza?
Eh.
Ku bakwai ne duka maza?
Eh.
Ba mace a cikin ku?
A, akwai mace tana gida.
Ita ma an mata?
Eh, ita ma ana mata.
Ku nawa kenan?
Mu, kai, sai na ɗaga, muna da yawa.
'Yan gidanku?
Eh.
Nan ka ce bakwai, mata nawa?
Mata, kai, ina ga akwai Zainab, akwai Halima, akwai Fatima, akwai Rahama, akwai wannan, Umaira, akwai Zainab.
Ok. Ka ce ku 12 ne kenan. Maza bakwai, mata biyar.
Eh.
Dukanku?
Eh, a gidanmu.
Ok, ku 25 ne a gidanku?
Eh.
Dukanku mamanku ɗaya?
Eh.
Mamanku ɗaya?
A, mu iyayenmu.
Ok, babanku ɗaya.
Eh.
Ya bar mata uku.
Eh.
Iyayenku uku.
Eh.
Ku 25.
Eh, duk ɗaki ɗaya muke.
Kuma duka ku 25 ɗin, dukanku an muku kayan sallah a nan.
Eh, ana.
Ya kake ji?
Muna jin farin ciki.
Kuna farin ciki sosai.
Eh, Allah saka da alheri. Mun gode sosai.
Ina tare da Malam Shu'aibu Adam, wanda shine General Secretary na wannan kwamiti na marayu, wanda yake Lagos State a Agege Oniwaya Junction. Alal haƙiƙa, shekara dai 9 kenan da muka fara wannan aiki na marayu, kuma a game da kyautata wanda ake yi da kuma kyakkyawan niyya da aka sawa wannan al'amari, to Allah ya sa mana albarka. Bana alal haƙiƙa mun yi ayyuka tun daga farkon Ramadana. Shugaban kwamitin marayu Alhaji Umaru Atana ya yi wasu tanade-tanade tun kamun wannan lokaci, musamman ma na kayan sallansu, atamfofi da kuma sa da ya saya ya ajiye. To daga farkon Ramadana mun zo aka fara wannan awo na 'yan mata marayu, kuma aka yanka sa na farko, aka yanka na biyu, aka yanka na uku, aka rarrabawa iyayen marayun da marayun nama da kuma shinkafa da aka kakkawo mana. Wasu bayan Allah da suka kakkawo mana shinkafa, aka rarraba nama da kayan abinci ɗin nan aka ba su domin su shiga cikin Ramadana a cikin walwala. To baya ga nan kuma an ci gaba da awon waɗannan marayu tun daga farkon Ramadana har maganan yau da muke yi, 'ya'yan nan marayu suna zuwa, mazansu da matansu, ana auna su. Yanzu da za ka ɗan lura Ta gefen mu ta dama ta haguna za ka iske akwai wani yaro da ake auna shi yanzu haka, gashi shi yanzu ya zo domin a yi masa awo. Yanzu ga muna Ramadana 20 yanzu, amma yanzu ne wannan marayan ya zo ake auna shi. To kuma dole ne a yi masa wannan awon, a nemi yanda za a ɗinka masa, saboda ba ma son mu wayi gari an kai ranar sallah wani maraya a wayi gari a ce bai samu ɗinkinsa ba.
Za mu ga kamar sallah ya rage bai fi kwana 10 ba, mutum ma za ga ya kai kayan shi wurin teloli suna cewa sun rufe. To ku ba kwa fuskantar wannan ƙalubale?
Eh, muna tunanin mu fuskanci wannan ƙalubalen, to amma za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa duk da yake an yi jinkiri a wayannan da suka zo ƙarshe, an yi jinkiri, to amma za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa an ɗinka musu ɗinkinsu domin su shiga cikin 'yan uwansu marayu, mu fita mu je idi tare da su. Alal haƙiƙa rashin wuta ya ɗan kawo mana matsaloli a wurin telolin nan, har sun zo sun kawo mana ƙorafin cewa to a dakatar da awon wayannan yaran domin su fuskanci wayanda suka karɓa da can. To amma duk da haka muka ce su yi haƙuri su ci gaba da aiki. Idan ta kama mu ƙara musu kuɗi domin su sai mai su kunna janareto su yi wa wayannan yaran ayyukansu, za mu yi haka da su.
A nan ta ina kuke samun tallafin ku?
To alal haƙiƙa a arewa in ka lura, gwamna musulmi ne, mataimakinsa musulmi, majalisa musulmai mafi yawa. Domin a ce kashi 99 a cikin 100 a arewa masu mulki musulmi ne. Sun fi sanin muhimmancin wannan aiki da ake yi, ba kamar nan kudu ba da yake an samu a haɗin gambiza, rabi musulmi rabi ba musulmi ba. To wayanda suke musulmin a cikinsu su kuma ba su saba da ba da irin wannan gudunmuwan zuwa ga ainihin wannan kwamiti namu. Kiransu da gwamna, amma muna masa kyakkyawan zato, muna masa kuma fatan alheri, yana ƙoƙari yana ba da gudunmuwa. To muna kira ga gwamna Sanwo-Olu da ya ƙoƙari ya saurare mu, ya turo ko da shi ba zai zo ba, domin mun san ya fi ƙarfin ya zo nan. Eh, mun san ya fi ƙarfin ya zo nan saboda aikace-aikace. Ya turo wakili, Speaker na House of Assembly, muna kusa, kullum shi ya wuce nan ya je gidansa ya dawo ya wuce. Shi ma mun tabbatar da ya san aikin nan da muke yi. Muna kiran shi da ya zo ya dubi abin da muke yi da idanuwarsa domin ya ga aikin da ake, shi ne zai ba shi daman ba da gudunmuwa a wannan aiki da ake yi. Ga masu taimakawa muna musu fatan alheri, muna roƙon Allah ya ƙara musu arzikinsu, Allah maida musu mafi alherin abin da suke badawa. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, alal haƙiƙa sun ci gaba da ba mu gudunmuwa. Wallahi mun yadda sun ci gaba da ba mu gudunmuwa, domin ba dan irin gudunmuwan da suke badawa ba da ba haka ba. Amma ina son a sani mafi yawan ba da gudunmuwan daga Kano ne, Abuja, Kaduna da wasu wurare. Nan ma akwai masu ba da gudunmuwa, amma alal haƙiƙa ba su da yawa. Yasa muna kira ga 'yan uwanmu da muke tare da su, su yi mana kyakkyawan zato. Idan ma suna shakku, wallahi muna kiransu da su zo, mutum ya zo ya koma gefe ya zauna ya ga me ake yi. Wannan shine zai ba shi daman ganin cewa kai, ashe aikin da ake da gaske ne.
Haka zalika likitan da ke kula da lafiyarsu, Malam Abba Bilyaminu, shi ma ya ce wani abu.
Sunana Abba Bilyaminu Ajingi.
Na'am.
Ni ne jami'in kiwon lafiya na wannan foundation, ma'ana ƙungiya ta marayu, gidauniya ta marayu ta nan garin Agege da kuma jihar Legas. Mu dama 24 hours muke wannan aikin, ma'ana tun daga farkon awa zuwa ƙarshe dare, sannan kuma koyaushe ne a sati. Mu in dai aka zo nan za a tarar da mu. To abubuwan da suke faruwa idan wannan lokaci ya zo, ma'ana wannan lokacin Ramadan ɗin ya zo, to aikin suna ƙaruwa. Domin wannan ma baya zuwa yana visiting ɗin ma'anan gidan domin lafiyarsa. To in ya zo wannan karan dole sai mun duba shi, mun duba lafiyarsa kafin ma a zo a ce za a yi masa, za a gwada shi ta ɓangaren za a yi masa kayan sallah, ko za a gwada shi aski, ko za a yi masa takalmi, ko za a ba shi hula, ko mace in za a gwada ta za a yi mata kaya, za a yi mata hijabi, to dole sai ta zo nan kafin a yi mata wannan gwajin, sai ta zo nan mun mata gwajin lafiyarta, mun tabbatar da lafiyarta.
Wato lafiya ita ce uwar jiki kenan.
Yauwa, gaskiya ina fa haka, lafiya ita ce uwar jiki.
To kamar rashin lafiyar da kuka dudduba, me da me da me ya fi yawa a wannan lokaci?
Yauwa, aƙalla Mun samu marasa lafiya a wannan daga ranar farko ta Ramadan zuwa yau 20 ga wata, mun samu marayun da suka zo nan, ma'ana suka zo mana da complain, tunda dama kowa sai ya zo a ka'ida, doka ne. To akwai wannan in ya zo shi bai da complain din, sai mu ce kawai ya tafi directly ya je ya auna shi. To waɗanda muka receiving suke da wannan matsalar sun kai mutum 650.
Wanda aka kula da su.
Waɗanda aka kula da su, aka ba su magani, kuma aka tabbatar da lafiyarsu.
Kuma wani irin rashin lafiya ne ya fi yawa?
Yawwa, a lokacin da muke receiving din, muke karɓar complaint ɗinsu na rashin lafiya, gaskiya yawanci malaria, ma'ana cizon sauro, da kuma typhoid da irin da typhoid, sannan kuma da ciwon ciki da kuma ulcer.
Na cizon sauro. Na'am.
Su ne suka fi yawa a wayannan. Don gaskiya wajen mutum 400 wayannan da muka shiga record ɗin muka duba, wayanda suke complain ɗin cewa suna da typhoid, suna da malaria, suna da ciwon ciki, suna da ulcer, sun kai mutane guda 400.
Ka yi maganan kun yi amfani da magani na aƙalla nawa daga farkon wannan wata zuwa yanzu?
Eh, mun yi amfani da magani da farkon wata zuwa yanzu ya kai na 1,100,200 naira.
Naira.
Sannan kuma still gashi nan yanzu har yanzu durowan da muke reserving ɗin maganin, muke ajiyar maganin, wanda yake bayana gashi nan babu magungunan, magungunan sun yi ƙasa sosai.
Wanda take bayanka.
Sabida ba iya marayun ba ne, akwai iyayen marayun su ma duka mun haɗa da su, sabida dole in baka kula da uwar maraya ba, to kuma shi kansa yaron marayan shi ma ba zai samu kulawa ba. To dole.
To yanzu me ƙalubalen ku sannan me mafita?
Yauwa, ƙalubalenmu na farko shine gaskiya ba mu da gurin da muke kwantar da marar lafiya. Ba mu da shi, domin idan ta kaya da za mu kwantar da marar lafiya, za mu yi masa wani physical examination ko za mu sa masa ruwa ko za mu yi masa injection da sauran, ba mu da gurin da za mu yi masa. Dole sai dai gurin da kuke gani, dole sai dai mu yi masa a nan gurin.
Na'am.
To akwai buƙatar mu samu wannan facility ɗin, ma'ana wannan building ɗin, wannan gurinmu ne, clinic ɗinmu ne wanda za mu ke kula da lafiya sosai cikin guri mai kyau, mai tsafta da kuma kulawa mai kyau.
Kayayyakin. Na'am. To me za ka ce domin mutane su shigo su ma wannan lamari na lada?
Yauwa, ina kira ga mutane su taimaka, su zo su taimaka wajen ƙoƙari wajen taimaka wannan ƙungiya domin ta samu ta gudanar da wannan aikin. Domin gudanar da wannan aikin shine zai taimaka community ma ya zauna lafiya da sauransu. Kuma sannan kowa yana mutuwa, mutane da sauransu da abubuwa haka. To shine zai taimaka cewa a ce community an samu lafiya, an gudanar da ayyuka lafiya.
Wato za a iya kula da 'ya'yan mutum ko da mutum baya raye.
Eh, insha Allah za a kula da su.
Idan aka taru aka sa hannu da yawa ko?
In aka taru aka sa hannu da yawa, za a kula da su lafiya lau. To muna bara, muna kira ga mutane su zo su taimaka a wannan ƙungiya.
Mun zanta da shugaban kwamitin wannan marayu. Wannan shine batch na farko na marayun da suka karɓi kayan sallarsu a bana.
Na'am.
Mun gani har da yara ƙanana, wannan yana jin bai fi shekara 2 ba ko ƙasa ma da haka da dai sauransu.
Na'am.
Mun ji kuma a cikin su ma har da 'yan gida ɗaya mutum 25.
Na'am.
Za mu so ka mana ƙarin haske.
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 20 ga watan Ramadana a hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1046, wanda ya daidai da 20 ga watan uku miladiya 2022. Muna nan a wani waya, wato headquarter na kwamiti na marayu. Kamar da yake faɗa, yau ne rana ta farko na rabawa 'ya'ya maza kayan sawa. Kuma wannan da kake ganin su, su biyar 'ya'yan wana ne, uwanmu ɗaya da babansa da babana wa da ƙani ne. Sauran su kuma waɗannan wanda suke su 25, su kuma 'ya'yan maƙwabcina ne, wanda su 25 ne maza da mata, wa'annan ne ƙanana daga wanda babansu ya tafi ba su.
Wa'inda babansu ya rasu ya ba su.
Babansu matansa uku.
Wa'innan ma kuma ɗan uwanka ne, okay?
Shi ko wannan ɗan uwana ne, su biyar. Da babansa da babana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Allah ya mai rasuwa kuma yana daga cikin wanda suke ake aikin marayun nan da shi.
Allah ya masa Yawwa, kuma ya yi sunansa Awal Usman Atana, yana ɗaya daga cikin memba ɗin da muka yi gwagwarmaya a cikin wannan kafa wannan kwamiti na marayu, shine media head media ne. Allah ya masa rasuwa gaba ɗaya yau ba a fice wata 5 zuwa 6 ba.
Kuma ga shi ‘ya'yansa sun amfana.
Gashi kuma 'ya'yansa su ma yau sun
Kuma a wani ba mamaki a lokacin ma da yake ta wani aiki bai taɓa hararowa wataƙila wata ran ‘ya'yansa za su amfana ba.
sosai sosai kuwa, insha Allah ma zan nuna maka hotonsa wanda yake da jacket Ake gudanar da wannan aiki da shi shekara da shekaru. Su kuma waɗannan sauran guda bakwan su kuma 'ya'yan makwabcina ne, waɗanda su ma babansu matansa uku.
Na'am.
Su kuma kowanne yara su 25 ne, maza da mata.
Na'am. Na'am.
Eh, suna kaɗan daga cikinsu.
Ok, 25 maza da mata. To wani zai mamaki wannan kwamitin har ya iya ɗauka ɗawainiyar a marayun mutum ɗaya har su 25, ya musu kayan sallah maza da mata, ya musu kayan sallah, ya ba su tufatarwa, ciyarwa, kula da lafiya.
Eh.
Wani wuri za a ce a'a, me yasa ba za a ɗan yi ma ɗan wasu ba, a ƙyale wasu, a kuma taɓa wasu. Wani zai mamaki ya haka yake kasancewa. Wani yana nuna cewa ashe akwai marayu da yawa kenan a gidan mutum ɗaya ana iya samun maraya 25 a nan Lagos.
Eh, don gaskiya dai shine the highest one. Shine wato a makwara akwai wayanda suna da 18, 15, 12, amma shi a dattijan na Alhaji Madu shine wanda yake da 'ya'ya ɗai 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 guda 25, kuma dukkaninsu muna ba su kulawa. Kuma Allah ya yarda zan kai ka har gidansu ka je ka yi samu ƙarin bayani a hannun iyayensu mata. Muna wa taimaka musu wajen kula da lafiyarsu na karatun boko, karatunsu na islamiyya, abincinsu, wato da dukkan wata ɗawainiya da muka yi wa kanmu.
Ok, baya ga wannan marayu kamar nawa ne kuke targeting wannan sallar za ku musu kayan sallah?
A gaskiya a wannan shekarar an samu wani bambancin abu da muka ji ba mu same shi ba, wanda ina jin tun da aka kama Ramadana a within wannan Agege kusan kullum sai an yi rasuwa.
Kullum sai an yi rasuwa.
Kullum sai an yi rasuwa, kuma ana samu ana yin rasuwar ake gaggawar a kawo su a yi musu rijista.
Wato ana rasuwa sai a shigo da sai marayun su ƙaru.
A ranar da aka rasu a ranar ake kasa rijista, domin wasu su ma dama ba su da gatan da marayun suke samu. Yanzu ka kalli irin suturar da aka yi musu, ba kowane wanda yake da uba ne ma yake samun irin wannan gudunmawa ba.
Wato kuna kula da quality na kayan da za ku musu ma kenan.
A sosai kuwa.
Ga shi nan mun gan su duka da sababbin huluna.
A ba wajen ai muna musu kaya ne makwara. Eh, makwara ne, gashi nan kana iya gani ga hulunan su nan, ga kayan su nan da ake yi musu, kuma dukkanin su insha Allah haka zaka gansu ranar Idi idan mun fito da su. Ina sa rai zan je filin Idi da marayu sama da 2,000 insha Allah.
Na'am. To me saƙonka?
Kuma a wannan shekarar mun samu har da iyaye mata ma, aƙalla su ma sun kai kusan 300 iyaye mata marayu waɗanda muka yi musu hijabi da kayan sawa ga baki ɗayansu.
Na'am. To muga kana ta fara'a duk da ɗazu kana gajiye da sauransu, amma yaran nan na zuwa kamar an maka allurar me ake cewa allurar doki, me ya faru?
Eh to gaskiya kowa da abin da yake sa shi farin ciki. Cikin abin da yake saka ni farin ciki babu in ga cewa mutum ya zo da damuwa na zama sanadiyar ɗauke masa wannan damuwar, musamman waɗannan yara ƙanana, kuma musamman waɗannan wasu ma daga cikin jini na ne, wanda a shekara 9 da ni ina gudanar da wannan aiki ba ni da wani maraya wanda nake taimakawa wanda ya zama jini na, wato wanda ya zama da ɗan uwana na jini sai wannan, wanda shi kuma mun sama da shekara 5 muna wannan gwagwarmaya na taimakawa marayu tare da shi, kuma Allah ya zo ya karɓi rayuwarsa.
Na'am. To me zaka faɗa ma mutanen da suka taimaka har yaran nan suke farin ciki?
To alhamdulillah, abin da zan ce ga yara wanda suke ba da dukiyoyinsu domin tallafa wannan tafiya, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu arziki mai yawa mai albarka wanda babu talauci bayansa, ya yi musu farin ciki mai yawa mai albarka, farin cikin da babu baƙin ciki bayansa, ya yi musu ɗaukaka mai yawa mai albarka, ɗaukaka da babu ƙasƙanci bayanta, ya yi musu rufin asiri mai yawa mai albarka, rufin asirin da babu tona asiri bayansa, ya ji kan magabatansu, ya yafe musu. Su kuma idan tasu ta zo Allah ya sa su cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yara ku ce amin, ku ce amin.
Ba ku ce amin ba. Ga marayu, baban marayu ya yi addu'a, marayu kuma sun amsa.
Na'am, kuma kowace shekara ana samun jarabawa daban.
Ƙyale shi ya taɓa, ƙyale shi.
So saboda haka muna samun jarabawa daban, amma aikin na Allah ne, shi ike yi. Mu Allah ya nuna mana soyayya ne, ya zaɓe mu, ya saka abin a hannunmu. Ba abin da za mu ce wa Allah sai alhamdulillahi. Muna roƙon subhanahu wata'ala ya tsare mu daga aiki na riya ko na aiki ko na magana. Allah kuma ya karɓa mana wannan aikin.
Amin.
Allah ya biya wa wanda suke ba da gudunmawa a tallafa waɗannan marayu. Allah ya ba su gidan aljanna. Allah ya gafarta musu. Mun gode da nake yi. Wato an gama yin babban kira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da ni da mai taimakawa maraya, sai ɗaga 'yan yatsunsa guda biyu kamar haka. Sai ɗaga 'yan yatsunsa guda biyu kamar haka. Wato yana nan zai yi A wato maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ganin babu wani kira da zaka kwadaitar da mutum da ya fice wannan. Lallai wannan yara su ne za su zama shugabanni gobe. Kuma idan aka kula da su, aka kula da lafiyarsu, aka kula da suturarsu, aka kula da abincinsu, wannan zai saka su masu taso su kasance masu tausayi. Wannan muke kira da gwamnati da waɗanda suke da hannu da shuni, a duk inda kake ka ɗauki marayan ma ka sa a gidanka, gidanka zai ƙara albarka. Idan kuma ba ka iya samun haka ba, to ka dinga taimakawa ire-iren irin waɗannan kwamitai domin saboda ya a samu yara wato nagari, domin saboda samun irin waɗannan yara masu albarka na gari su ne zai saka a samu shugabanni na gari, kuma shi ne zai kawo mana ƙarshen talauci a cikin rayuwarmu da kuma wato gabaki ɗaya cikin al'amurorinmu. Gaskiya babu abin da yake faranta min rai a rayuwata in ganni tsindim a cikin waɗannan marayu. Su ma in sun ganni suna jin daɗi, ni ma in na gansu suna ina jin daɗi. Yawwa.
Fatan wannan gidauniya shine yadda suke samun tallafi daga nan garin Legas da ma wasu sassan jihohin ƙasar nan, waɗanda da wannan tallafi ne ake amfani wajen kula da waɗannan marayu. Fatansu shine jama'a su ƙara huɓɓasa, su ƙara dagewa domin ganin wannan gidauniya ta ci gaba da gudanar da aikinta kamar yadda aka saba. Daga Legas, Abbas Ibrahim Ɗalibi.